السميع العليم من الشيطان الرجيم، من حمضه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. يا بني أقم الصلاة وأمر بالمعروف وانهى عن المنكر واصبر على ما أصابك، إن ذلك من عزم الأمور. ولا تصعر خدك للناس ولا تمش في الأرض مرحا، إن الله لا يحب كل مختال فخور.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، إن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Yau Asabar 22 ga watan Ramadan, hijirar manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam tana 1446, wanda ya yi daidai da 22 ga watan March 2025. Rana ce da muke ci gaba da tafsiri na Alkur'ani mai girma a ƙarƙashin sharhin Radul Azhan ila Ma'anil Qur'an na Fadilatu Sheikh Abubakar Mahmud Gumi rahimahullah. Wannan karatu yana zuwa ne daga Allokoriya Zaure School da ke Kabama Layout, masallacin Mamman Kwami, layin Sardauna. Muna nan cikin sura ta 31 a jeren surorin Alkur'ani 114, wato Suratul Luqman. A darasin da ya gabata mun kwan a ƙarshen aya ta 17, duk da mun karanta ta za mu sake bi ta kanta don ta zama ainihin matashiya. Kafin sannan muna tunatar da 'yan uwa yau 22, idan rana ta faɗi mun shiga daren 23, yana daga cikin dararen da ake kirda don samun Lailatul Qadri a ciki. Allah ya sa mu dace. Allah Maɗaukakin Sarki ya ambata mana daga cikin ainihin wasiyoyi da Luqmanul Hakim yake yi wa ɗansa akan ya riƙe addini, ya riƙe gaskiya, ya rayu rayuwa kyakkyawa. Daga ciki ya ce, ya bunayya, ya kai ɗana, a qimis sala, ka tsayar da sallah, wa'mur bil urfi, ka yi umarni da aikin, wa'mil bil ma'rufi, ka yi umarni da aikin shari'a, ma'ana abin da shari'a ta yarda da shi. To nan wajen wanha haka ake karanta shi, wanha anil munkar, wanha anil munkar, wanha anil munkar, sannan ka yi hani Daga mummuna, abin da shari'a ta munana shi. Kenan a kyawun abu a cikin addinin ko rayuwar musulmi ba ana kallon shi a al'adance ba ne ko a duniyance, ana kallon shi ne a addinance. Abinda addini ya ce kyakkyawa ne, ya zan kyakkyawa wajen musulmi. Abinda ya zama a addini mummuna ne, to a wajen musulmi ma dole ya zama mummuna, su kyamace shi, don abinda ya kawo su duniya shine bautar Allah. Wasbir alama asabaka, sannan ka yi haƙuri akan duk abin da ya same ka, bi sababil amri wan nahyi, a sakamakon umarni da hani da kake yi. Don duk wanda zai wa'azi zai cutu, zai cutu da makiyan wannan aiki da yake, har ma waɗanda suka yadda sai sun cutar da shi. Wannan ita ce ka'ida, sai dai ya haƙuri kawai. Inna zalika, lalle yin kira zuwa ga daidai da hani daga mummuna da kuma yin haƙuri akan haka, ai almazkur, ababen da aka ambata, min azmil umur, yana daga cikin al'amura masu matuƙar muhimmanci, ai mu'azzamatiha, wanda su ne ginshiƙai ko muhimmai a ciki, allati ya'zimu alaiha liwujubiha, wanda kowa zai yi himma ya dage a kansu saboda wajibcinsu. Wa fuhima min hadha, daga nan ne sai a fahimci cewa anna man lam yuqaddim nafsahu bil amal, duk wanda bai gabatar da kansa ga abin da zai, wato ga yin aiki da abin da ya sani ba, la ya'izu gairahu, wannan baya ma wani sa wa'azi. Kai baka gyara ba, me zaka ce mutane su yi? Kai baka daina ba, me zaka sa zaka ce mutane su daina? Duk mun yi bayani a jiya. Wa anal amra bil ma'ruf wan nahyi anil munkar, domin umarni da kyakkyawa da kuma hani daga barin mummuna, ai anil munkar, fardu kifayatin, farilla ce da in wani ya tsaya yana yi to ya ɗauke ma wani. Fi kiyanil umma, a sanda al'umma take kasantuwa. Da duka za mu iya haɗuwa wajen malamin tafsiri guda cikin azumi, shikenan sauran ba sai sun yi ba, don ba fa'ida. Amma yanzu ba zai yi mu haɗu guda ba, to inda ya zama akwai wani yana yi to ya ɗauke mu kuma sauran. Kamar a nan layin sai gashi muna yi, to yanzu ba lalle ba ne, ba wajibi ba ne akan wani ya zo ya yi. Haka nan limanci, wani yana limanci, to ba kowa sai ya zama limami ba, sai a bari wannan ya mutu wani ya yi, sai dai in babu shi. To duk waɗannan furudul kifaya haka suke, wani yana ɗauke ma wani. Sallar gawa wajibi ne, duk gawar da ta mutu musulma, musulmin duk duniya sai mata sallah, amma fardu kifaya, idan wasu suka yi to sun ɗauke ma sauran. In ba da haka ba to da ya zama lazumi mutane ba su da aiki sai sallar gawa, tunda dole sai ka je. Wala budda liman qama bihi min at-tahammul, duk wanda zai tsayu da aikin kifaya to sai ya ɗauki ɗawainiyar duka. Ran da kai ka zama zaka gudanar da aikin to ka ɗauke shi duka. Wasabr ala azan na, sai kuma kai haƙuri akan cutarwar da mutane za su yi ma akai. Thumma la budda min tasfiyatil batin, sannan kuma babu makawa sai mutum ya gyara zuciyar shi, ya zama kayi don Allah, shine a tasfiya, kayi don Allah. Wa huwa qawluhu, shine maganar Luqman da yake cewa ɗansa, wala tusa'ir, wa fi qira'atin tusa'ir, a wata qira'a aka ce wala tusa'ir khaddaka linnas, kar ka rinka wani cika baki ko kana cika kumatu, kana wani wato kaukau da kai. La tumil wajhaka, ka karkatar da fuskarka, anhum, ka nuna wa takabburan kafi su saboda kai kake yin kaza. Ba don kai kake yi ba, wani ma zai yi ai. Ba don kafi kowa iyawa ba ne shi yasa kake yin wannan aikin, ka yi shi don Allah. Wala tamshi fil ardi marahan, sannan kar kai tafiya a doron ƙasa kana mai takama, ai khuyala, kana mai yanga, saboda kai malam wane ne ko kai wane kaza ne, kana yin wata hidima da musulmi ka ɗauke musu. Inna Allah la yuhibbu kulla muqtalin, Allah baya son duk wani mai girman kai, al-mutabakhtirin, wanda yake tafiya yana yanga, fi mishiyatihi, a wajen tafiyarsa. Fakhur, mai yawan alfahari, alal nasi, ga mutane, bi nafsihi, ga kansa. Ya zunnu anna isbagan ni'amin duniya wuya, kawai saboda yana zaton cewa don Allah ya bashi ni'imomin duniya, min muhabbatillahi ta'ala lahu, wannan wai yana nuna cewa Allah yana son shi. Oh.
Allah ya jarabce ka ne, ba san ka Allah yake ba. Ƙarshen ta za ka ɗauka addu'a ka ce, ya Allah, in dai kana so na ka bani duniya, to ba zai baka ba. In yana son kan ba zai baka ba. Dan ba a ba duniya, ba a ba da duniya ga wanda ake so, sai wanda za a jarabta. Wato da yawa mutane ba su fahimci menene ribar, menene ka samu success a wannan duniyar ba. Success a duniyar nan shine ka gama lafiya. Domin mutanen da suka zama successful a waɗannan duniyar ba su mutu da kuɗi ba, ba su mallaki dukiya ba. In ni da kai muka tambayi juna, su Tafawa Balewa sun are they successful in life? How much do they left for their children? Nothing. Sardauna bai bar komai ga 'ya'yansa wanda za su yi 'yan fan kaza ne suka bar mu, amma they were successful. Duk wanda ka sani an ce ya zama successful, ko mutanen Makka je Saud, shine gwagwarmayar kafa mamlakatul arabiyyatu Saudiya, bai mutu ya bar kuɗi ba, saboda a lokacin ba kuɗin. Su ne suka kafa abin da zai gina mamlakar, kuma mamlakar ta samu kuɗi. Waɗanda duk kaga sun zo sun tara, sun tara, to za ka ga sun tafi ba su gina ba ne. Sun zo sun ci ginin wasu ne, sun lalata ginin, sun tafi. Ƙololuwar wanda ya succeeding akan abin da ya zo yi a wannan duniya shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Nawa ya bari? Bai bar komai ba, taguwa ce da takobin shi da wani ɗan mayafin shi da alkyabbar da yake sawa in yayi baki, su kawai ya bari. Amma yanzu ga wani nan ya taso daga Morocco, shi jikan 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 manzan Allah. An ɗauki ƙatin gida na alfarma an ce ya shiga ya zauna a ciki. Kaga shi zai ci ne kawai. So amma ya je Tabuka, ya je Badar, ya yi tafiya a ƙasa daga Makka zuwa Madina, ya yi kaza, ya yi kaza, shi gara basa kawai zai ci. In ya tabbata ba jikan ne fa. To saboda haka kada ka ɗauka don Allah ya baka rayuwar duniya, ya tara ma dukiya ko sarauta ko an baka shahara a cikin malanta da sauransu, sai ka ɗauka ya Allah yana son ka ne ya baka wannan, sauran mutane Allah baya son su. Wa zalika min jahili, duk wanda ya zaci haka to jahilci ne masa yawa. Fa inna Allah asbagha ni'amahu dunyawiyya, domin Allah ya ba da ni'imominsa na duniya fiye da naka, alal kafiri, ga kafiri ma, aljahid, wanda yake musu akan abin da aka aiko manzo da shi. Fayan bagilil mu'min, ya kamata ga mumini Allah ya takabbara ala ibadihi, kada ya girman kai ga bayan Allah. Kai da Allah ya yi ma wannan alfarma ya kashe kenan bayansa, ya kamata ka kyautata musu ne, saboda wanda ya maka wancan abin ya kamata a ce ka girmama wanda duk yake da alaka da shi. Kuma sauran halittu bayan Allah ne, kuma kai waye ma ni'ima Allah ne. Tare da cewa da yawa mutane suna ganin ta ƙaruna dabarar su ce, ilimin su ne, fasaha su ce ta kasuwanci yasa suka yi kuɗi ko suka samu duniya, ko dagewar su ce yasa suka yi karatu, ko ainihin sanin lugar siyasa ce yasa suka hau mulki. Ba sa ganin cewa Allah ne ya bayar. Domin mutum yana tunanin ba Allah ne ya bayar ba, to bana ya ce kada Allah ya bashi, mu gani ko zai samu. Waqsid fi mashika.
واقصد في مشيك واغضض من صوتك إن أنكر الأصوات لصوت الحمير.
Allah ya ce waqsid min mashiyatika, ka kuma tafiyarka ta zama tsaka-tsaki. Ko da namiji ne, ka san shi namiji ba a ma cika da damuwa da yadda yake tafiya ba, amma duk da haka aka ce tafiyar shi ta zama moderate, kar ta zama laƙai-laƙai, kar kuma ta zama sauri da yawa. To mace kuma ya kake tunani in aka ce ma namiji ya zama tsaka-tsaki? To kaga mace sai ta zama ƙasa da haka ke. Ku diba har daidai da tafiya fa, ya kamata mu rinka control ɗin yadda 'ya'yanmu suke tafiya, yadda suke magana, yadda suke ɗabi'antuwa a halayyarsu.
Da mun taso da in kaga tsoho da ya yi sa'an babanka ko sa'an kakanka ya ɗauko kaya, za ka bi shi ka je ka karɓa ne. Ko? Yanzu so muke su karɓa a hannunmu, su su kai mana. Domin in sun karɓa ba ma ƙin bayarwa, sai su karɓa, ai ba komai Alhaji, ai shi kenan, kuma sai ka bar masa sai ya kai ma, saboda za ka ba shi 1,000. Kar mu rena mutane, kar mu bari 'ya'yanmu su rena mutane. A ka ɗauko su a mota kuna tafiya, ga wani dattijo a ƙasa kuma layin kuɗi can zai je, kuma wajen ko da ba nisa ko da nisa ka tsaya ka ce kai sauka ka karɓi kayan can wajen baba ka kai mai gida, kai wuce. Domin ka tashi mutuwa ba a motar za ka bar shi ba, a duniya za ka bar shi. Kuma duniya ta huba garuwa jima, yau ka sani gobe ya take. Duk in muka yi ribasin shekara a 30 a rayuwarmu, ai mun san mustawar da muke, mun sa level ɗin da muke. To kai predicting ɗin shekara 30 nan gaba ya kake? Nawa ne dukiya a da? Nawa ne dukiya a yanzu? Kuma a wannan irin tafiyar da ake yi, samun ka gaba zai ko baya zai ko tsayawa zai yi? Kuma gaba dukiya ya za ta zama? Gidajen nan da muka giggina muna ganin su na alfarma ne bana ko? Shekara 30 wajen kwanan tantabaru ne. Gidan da aka gina ya ɗauki hankalin mutane a Sabon Gari, ban san cikin Zaria ba, shine gidan Alhaji Isa Mai Ƙarfi, wanda ya shi a tsakanin dogon jirgi wancan da wannan. Amma yanzu fa ana lissafa shi a cikin gidaje wajen kwanan gadangaru ne. Daga wancan lokacin zuwa yanzu an yi shekara 100? Ba shekara 100 ba, bai wuce 40 ba. Su ma da ake yin gini irin ginin da kayan ginin ba a maja, masu yin aikin ginin ba macuta ba ne. Irin ginin da muke yanzu kayan ginin ba nagarta, masu ginin macuta, injiniyoyi masu yarda da maneji. Kasan injiniyoyin da baka isa ma ka ce mai ga yadda zai ba. Zai sa fila sai sa rodi 6, 16 ko 19, kuma haka dole za ka siya ya sa. In aka gama ginin aka yi filasta, in aka baka kusa aka ce ka zo ka kafa, an haɗa ka da bala'i, ba za ta kafu ba. Amma ginin da ake yanzu matarka in tana da ƙarfi ta hankaɗo ka bugi gini sai ya marmaso, saboda rashin nagartar shi. Kana buga kusa ɓurum za ta shige, sai ka sake neman wani wajen ka sake bugawa. Amma wancan da aka yi shi da wancan nagartar, duniya ba ta bar shi ba. To ina ga wannan da ba a yi shi da wannan nagartar. Da mace abin da take zuwa ɗanka mata akwa bari ne. Yanzu fa baka ma san sunan yarurrukan da suke kowace shekara, kowace minti a kwana 30 sai an sabar da sabon yadin da ya fi kowanne daraja, ya fi kowanne tsada. Amma darajar kuɗin kuma suna zubewa. Kaga wannan wayar ta tsufa yanzu ko? To za ta sai mota a shekarun baya da suka wuce sabuwa dal, har da canji 7,000. Yanzu wannan na ce zan sai da ita ta kai 7,000.
Motoci ne malam.
Yanzu za ta sai motoci ba da 4,000 za ka ji an sai Fijo.
37 aka sai ta sabuwa.
Na? Ta yi tsada, ina gaya ma sanda ba ta wuce 4,000, 7,000.
37 aka sai ta sabuwa ba 7,000 ba.
Wai wayar wai?
Eh, a'a, motar da
Ina ma maganar wannan waya za ta sai mota a wancan shekarun. A yanzu farashinta har sai ta ragu.
Malam, wani babanmu ya sai mota 1983 405 ne ya A dalilin ta ne armed robbers suka
Na gane gida Alhaji Shehu.
283, yes.
4,500 aka biyo shi har gida aka harbi ɗan uwansa saboda za a sace motar 4,500. 405 ce. To sai ka duba zamanin, sai ka duba kanka, sai ka duba level ɗin. To ran da kake takama da abin da kake takama da shi, ɗan kwanaki ne duniya za ta kai abin da kake da shi, kai talaka ne a idon mutane, ba komai kake da shi ba. Kuma samun ka ba zai ɗore ba, zamanin zai zama na wasu ne ke samu ba ko ba. A san da kake da shi, in ka girmama mutane yanzu, wannan mutuncin sai Allah ya mayar ma da shi ko da baka da komai ɗin. Shi yasa za ku lura a da masu wadata ba sa wulakanta bayan wadata su ta tsaya, sai a rinka tsohon mai kuɗin nan, tsohon mai kuɗin nan, kuma yana da wannan alfarma a idon jama'a. Amma yanzu mutum zai wadata kai ƙololuwa, ran da duk ya rasa samu, ya rasa kuɗi, sai ya wulakanta, kari ya fi shi daraja, saboda shi ma bai girmama mutane. To wannan tarbiyya ce. Shi yasa a farkon karatunmu na ce zai koyar da mu tarbiyyar ‘ya'ya, na ce ba tarbiyyar yara ba. Idan aka ce ɗa shi ne duk wanda aka haifa, duka muna ciki komin girma. To yanzu ka ga maganan da malam yake yi a nan da kuma muke ji, Lukman ya nemi an ɗansa faɗa ne, amma malam ya ce bana to uban ma in bai da wannan tarbiyyar, to bai da tarbiyyar da zai mai 'ya'yansa. Dole sai ɗanka ya ga baka rena mutane, sannan shi ma ba zai rena mutane ba. Ana nufin kar ka sa kaya masu kyau ba, ka sa kaya masu kyau, amma akwai ɗabi'ar da za ka yi a bayan kasa ɗin wanda za ta nuna cewa alfahari kake. Shi ne ba a so a yi kaya masu kyau. Shari'a ta ce mu sa kaya mu masu kyau, musamman duk lokacin da za mu je wajen ibada. Mota mai kyau, mu hau mota mai kyau, mu gina gida mai kyau, amma kar ya zama sanadiyar da za mu rinka ganin mutane a kaskance saboda Allah ya mana ni'ima. Ba za mu kai ƙaruna ba. Shi da ya alfahari, me ya faru da shi? Allah sai ya ruguza shi. Kenan da za ka bi da yawa mutane suna samun rugujewa ne a harkokinsu na rayuwa saboda ɗabi'ar da ta biyo bayan samun nasu, sai Allah ya kwashe albarka ya kuma ruguza tattalin arzikinsu. Allah ka sa mu gyara. Saboda haka wala tusa'ir khaddaka linnas wala tamshi fil ardi marha inna Allah la yuhibbu kulla muqtalin. Allah ba san duk wani mai alfahari, mai jiji da kai, fakhur, mai yawan alfahari. Waqsid fi mashika, wajen tafiyar ka kuma kayi tsaka-tsaki, kar kai bazar bazar, kar kai kuma nuku-nuku da yawa irin ta 'yan mata. Tawassat fihi bainal dabibi, tsakanin yin tafiya kamar sanda, wal isra'i, da kuma yin gaugawa. Wa alaika as-sakinatu wal waqar, kuma kana tafiyar kana da natsuwa a tare da kai, kana da kwanciyar hankali. Sabanin yadda muke rayuwa yanzu, ko a tafi ko ba a tafi ba, hajjaran majar, ba mu da lokaci. Ina zaka? Da Allah ina zuwa, sauri nake yi. Ba inda zai je. An gana tukin mashin ko mota fa wani dan yi ma wani dan kuskure, ka ci gidanku, ni za ka bata ma, ina za ka? A 90s da muka fara shiga kudancin Najeriya, a nan ni na fara ganin waɗannan ɗabi'un: ba haƙuri, zalama, zagi, fitina, da haɗa hold up, a kasa wucewa, a yi awa 30, awa 10, wani sai kwana motar shi tana waje ɗaya saboda ba haƙuri, ba ganin girman wani. To sai gashi 'yan shekarun nan waɗannan ɗabi'un sun zo nan, mu ma muna ganin su. Mai mashin ya ma tuƙin banza, ka kalle shi ya zage ka. Mai mota ka kuskure shi baka taba shi ba, ya waigo ka waigo, kowa wai ran zai waigo ne ran shaɓaci, ka kusa man laifi. Da ka ce mai ya baka ka ci gidanku, aini ka kusa kai mabarna, sai kuma a tsaya a tara hanya wai a sauko za a yi faɗa. Mu muka nuna kanmu. Haƙurin nan da aka ce ka yi haƙuri don Allah ya isa fa. In ba ka yi haƙuri don Allah ba, Yanzu akwai kwanan nan wani clip da ya ta trending, ya ta yawo, a wani mutum ya kama dukan wata yarinya a Maiduguri kamar zai kashe ta, haɗa shi da Allah, ba abin da bata haɗa shi da ita ba, haka yake rinka duka ta, dukan da ba dabba ba, ko bishiya kai ma wannan duka ka zalunce ta, saboda kawai ɗan mangwaro ya faɗo sun je ɗauka. Amma yanzu shi yana ba mutane haƙuri ka a hukunta shi. Yanzu kuma muna da lauyoyin da za su je kotu don su ba shi kariya, suna neman haƙƙin ɗan adam. Sanda ya wancan abin, wancan da ya daka ba 'yan adam ba ce. Kowane mutum abin da ya yi shi za a mai, shi zai gani. Kuma kana dukan mutum kuma ka sa a ɗaukan ma, kuma kai posting ɗin shi a duniya saboda kana ganin ka daki banza. Kuma aka je aka ce ma ɗaya daga cikin yaran fa ta karye, wai aka je aka ce ma iyayen wai bene suka hau suka faɗo. Mu kenan fa musulmi muka yi ma junanmu haka. Mu kenan fa bare bari muka yi ma junanmu haka. Tun a Borno ya faru, yarinya ma barbariya ce. Mu kenan baƙaƙen fata muka yi ma junanmu haka. Idan wani daga wani wuri ya zo zai mana sai ya laifi? Ba zai laifi ba. In ba mu girmama kanmu ba. Wannan ba ɗan ta'adda ba ne irin wanda muke faɗin yana cikin daji bai da bindiga, in ya samu bindiga me kake tunanin zai yi? To daga ina ne matsalar take faruwa? Shine daga yadda aka yi tarbiyyar mutane. Masu irin waɗannan ɗabi'a Allah ka shirye su. Girman kai rawanin tsiya ne, jiji da kai rawanin tsiya ne, shi ɗan ne zai kai ka wani mataki ya nuna ma yanzu ka isa kai komai, sai ka yi abin da ka yi da ƙarshe sai ya tafi ya baka. Ya ce inni bari'un minhu inni akhafu Allah rabbal alamin, sai ya baka da wahala. Yanzu abin da ya faru kenan da shi. To bayan an yi magana akan maganar tafiya sai aka ce waghdud ay akhfid min sautik, sautin ka wajen magana ma ka rage sautin ka, kar ka zama mai yawan kwarmato, mai ɗaga murya. Shi ma wannan sai mun je mun bi yara a cikin gidajenmu. Kar ka yadda a ce saboda yaron ka ɗanka ne kana son shi ya zama ba kai ba makwabta ma ya hana su bacci. Kaji yara sun koyi ɗabi'ar ihu a cikin gidaje, suna ta ihwace ihwace a biginan a biginan. Kar ka ɗaukawa yaro ne, a'a ka nuna mai ba a yi, kar in sake gani. Saboda ya tashi a magana ma sai ya zaɓi maganar da zai faɗi saboda tana kyau da kyau sannan ya faɗi ta. Sai in ya kama a ɗaga sauti, sai in ya kama a rage sauti, in ya kama a daidaita sauti. Wannan sautin da kake gani kamar yadda rediyo take da abin ragewa da ƙarawa, ana ƙure sauti ne haka kawai koko sai da buƙata? Sai da buƙata ko? To kai ma amplifier ka tana da regulation, akwai dalilin ƙara sauti, akwai dalilin ragewa, akwai dalilin kashewa ma gaba ɗaya. Kuma a shari'a aka nuna ma kashe sautin gaba ɗaya wani lokacin ya fi muhimmanci. Inda za ka iya in wani yanayi ya zo ba za ka yi magana ba da ya fi alheri. Don yawan magana sharri ne ga ɗan adam. Ce in ba za ka faɗi alheri ba, aka ce ka yi shiru. Shi yasa za ka tarar da mutanen da suka fi cikakken nazari su ne mutanen da suke da ƙarancin magana. To kar ka zama mai ɗaga sauti. Inna ankaral aswati, in dai mafi in kai dai ɗaga sauti ne ɗabi'ar ka, to aka ce ma mafi munin sautuka, ai aqbahuha, mafi illarta, mafi rashin kyawanta, la sautul hamir, shine sautin jakuna. Ma'ana yanzu me ake so a ce? Kar ka zama kamar jaki, muryarka ake ji daga nesa. Wani dariya fa zai, amma za a ji ta a unguwar da take gaba. Wannan ba ɗabi'ar arziki ba ce. Ya zama duk sanda ɗaga sauti ya ɗaga a nan unguwar, mutane su ce me yake faruwa.
Kar mu yadda mu saba da sauti yayi sama amma ba komai. To ran da wani abu ya faru, ko an daga sautin, ba wanda zai kula, saboda an saba haka ne. Irin wannan ya taba zama misali. Hayaniya tana daga cikin ɗabi'ar wani waje da yake a Lagos, ana ce ma wajen Oshodi. Da kaji kana ɗauka normal, sai da aka samu ɓarayi sun yi sata daga wani waje da ake ce mai abin nan wajajen Agegen nan, suka yi sata suka taho daga wani banki da ake ce Wema. Sai suka zo suka samu mutane sun yi cincirundo a wajen. Dama ɗabi'ar wajen ce kafin Fashola ya zo a gyara. Sai wajen ya zama bayan da za a yi su fita, amma saboda an saba da hayaniya, haka suka dinga harbin mutane. Mutane ba su gane cewa harbi ake ba, suka kashe mutane da yawa. Saboda ko kaga mutum yana gudu is normal, ko ka ji ana ihu is normal, ko ka ji wata ƙara is normal. Saboda haka harbin mutane da suke, waɗanda suke kusa ake harbin su, ko sun ruga da gudu sun yi gaba, na gaba ba za su gudu ba, za su ɗauka ai an saba. Sun harbi mutum sun fi 50, amma bai sa sun matsa ba, kuma bai sa su sun daina harbi ba, saboda jami'an tsaro sun biyo su nan, suka zo suka kama su. Amma kama su su wajen su bakwai, mai amfani shi? Mutanen da suka kashe, ko an kashe su, ɓanna ta riga ta faru. Domin mai matakin farko shine a yanayin da ɗan adam ya samu kansa shine ya tsira da rayuwar shi. Da ihu ya zama alama ta rashin zaman lafiya, sun gudu, za a kashe mutane da wannan yawan da aka kashe? Amma ihun ya zama al'ada, kuma yanayi ne na zaman lafiya, ba yanayi ne na tashin hankali ba. To a society da muke ciki, in ya zama koyaushe danna horn, pu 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 pu, a kunna fitila, a yi ta abubuwa, to ko ka yi ma mutane alama cewa akwai matsala, to ba za su ɗauka matsala ba ne, saboda wannan al'adar ta zama ɗabi'a ta yau da gobe. Sai a je har sai an shiga cikin wannan haɗa. Za ka tarar da akwai mota a kan hanya an yadda ganye, ko cewa akwai mota a head, amma wanda ya sa wannan ganye, in ya gama gyaran ba zai cire ganyen ba. Har sai a kai kenan ana ganin ko ka ganye akan hanya gobe cewa babu komai. Ran da ya zama da komai sai ya jawo mai, sai ya jawo haɗari. So a tarbiyya akwai abubuwan da ba a yin su sai a wani yanayi na musamman. In aka yi su a yanayin da ba yanayi na musamman ba, to an jefa kai a cikin haɗari. Kenan wane yanayi ne na ɗaga sauti wanda ba matsala ba ne? Shine moderation, ya zama tsaka-tsaki, shine normal yanayi na magana. Saukar da sauti shi ma kuma yanayi ne yake nuna ma abu biyu ne: biyayya ko buƙata. Allah ya sa ka fahimta. Biyayya da buƙata su suke sa a sake sauti. Matarka in ta zo za ta yi magana da ika da kai, ta sake sauti, ta aje sautin ta ƙasa da kowa. In ɗanka zai magana da kai, ya rage sauti fiye da kowa, fiye da ba zai yi tsaka-tsakin bai dawo ƙasa saboda biyayya. Idan ba fade ko ɗan maula ya zo wajenka, to ba zai magana yadda kake ba, shi ma sai rage sauti. To kenan da ɗana zai zo yana magana da ni, ko matata za ta zo ta rinka magana da ni, muryar mu ta zama iri ɗaya, to ba daidai ba ne. Balantana har ta ɗaga murya sama da muryata, ko ɗanka ya ɗaga murya sama da muryarka. Ya yi magana, kana mai magana, kana mai faɗa, shi ma yana baka amsa, yayyayyaye, ka ce kai da ka isa babanka yana magana ma ka yi magana? Kai baban shi ka isa kana babanka yana magana da kai a cikin ɓacin rai, ka haɗa ma ido da shi, ka ɗaga kai ka kalle shi haka? To me yasa muke da 'ya'yanmu su ne mana mu yanzu? Idan suka yi mana, su 'ya'yansu me za su yi musu? Kenan society za ta zama ba na gaba ba na baya. To Wannan uba ne yake gaya ma ɗansa, to kai ma ka gaya ma 'ya'yanka kuma ka tarbiyyantar da su akan haka, su san sanda ake sauti, a gaban wa ake daga sauti, in ana magana da wa ake daga sauti ko ake sake sauti ko ake rage sauti. Kadiba mata, Qur'ani sai ce wala takhda'na bil qawli fayatma allazi fi qalbihi maradun ko
وقلنا قولا معروفا.
Wa qulna qawlan ma'rufa. Anan sai aka ce kasa sake sauti. Kenan mijin da ba mijinki ba, karki sauke sauti, ki sautin ki tsaka-tsaki, normal sauti, kar ya ɗauka akwai wani abu a zuciyarki, kina da wata sha'awa a tare da shi. Kina a ina ne aka ce mu mace ta rage sauti kenan? A wajen mijinta, a wajen mahaifinta, a cikin gida. In ta fita waje fa, ta yi magana normal. Ka ta tare mai mashin, tana mai mashin da Allah ke kai mai mashin, nawa za ka kai ni waje kaza? Normal. Oganki a wajen ofis, ba sauke murya, normal, aiki ya hada. Domin shi ruhi irin na ɗan adam, daga zarar ka mace ta sake sauti, ta yi ƙasa da sautin da, to zai gane cewa tarkon shi ya kama. Allah ya ce ma faratna fil kitabi min shay, babu abin da ba a faɗi a cikin Qur'ani ba, sai dai in ba a je an karanta shi yadda yake ba ko kuma ba a yi aiki da shi yadda ya kamata. To mun ji yadda za a yi da sauti ko in aka ɗaga sauti to an zama jakai, in babu dalili ya zama shine ɗabi'ar kullum ɗaga sauti. Awwaluhu zafe, farkon sautin jaki zaka ji yana ainihin wato haki ne. Wa akhiruhu shahiq, ƙarshensa kuma ainihin shakuwa. Zai fara ya ɗaga sauti hi sama, kuma ya dawo yana ha ha ha. Saboda haka sautin sai ya zama mafi munin sauti, saboda ran da zaka fara jin shi da ƙara sosai zaka ji shi, sannan kuma in ya tashi gamawa zaka ji yana sauka kamar ainihin wani ne ya kakare yake ƙoƙarin regulating ɗin numfashi, kuma gashi da babban murya. Fahiya tu'uzi udhnal jalis, tana cutar da kunnen masu wanda suke wurin. Wato bayyano khiffatal aqali, kuma tana nuna cewa wanda yake da wannan sautin bai da hankali cikakke. Duk wanda yake magana yana kowa, yana ɗaga sauti, yana hayaniya, abinda za a ɗauke shi mahaukaci ko mai ragowar hankali, saboda masu hankali ba sa yin magana a haka. Saboda a nuna ma ladabi a sarauta, masarauta ma, dan kar ka je ka faɗi magana yadda ba sa so, sai aka ce magana ma sai dai ka gaya ma wani, shi ya zo ya raɗa ma yallaɓai, saboda kai baka iya magana ba. A ina suka samu wannan ladabin? A Ƙur'ani. La tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi wala tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dukum li ba'din. Wal ma'ana kun mutawassidan, abinda ake nufi ne dan duka shine mutum ya zama tsaka-tsaki fi mashiyatika, cikin tafiyarka, wa fi kalamika, a cikin zancenka. Fala tu'zi ahadan, karka cutar da wani da tafiyarka ka hankaɗe shi, karka cutar da wani da sautinka lokacin da kake ɗaga murya. Wala tattasim bi sifati arin, karka sifantu da sifa irin ta aibi, don ka sifantu da rashin natsuwa cikin tafiya da rashin natsuwa cikin magana, baka da natsuwa sunanka, ka samu aibi. Ko tsohon soja ne kai, yanzu ka dawo civilian, ka cire uniform ka sa kayan gida, to ka yi tafiya irin ta masu wannan kayan. Kar ka zo kai ka dawo yanzu gida ka yi ritaya, ainihin tsohon soja ne, kai ta mutane kuwa ye ye a cikin unguwa, ce oga fa yau an tabo shi. A'a, yanzu ba a bariki kake ba. Ka yi haƙuri, ka dawo gida yanzu, ka dawo cikin mutane. Wannan civilian mentality ɗin ka ɗauko shi ka mayar da shi can, an cire ma shi, to yanzu ka dawo da shi, sai a ɗauke ka mai hankali.
Yasa duk sanda ka ji an ce mutum wa wannan ya tsohon soja ne, me ake nufi? Eh? Mahaukaci ake nufi. Hausa ake dan kar ce ma mahaukaci da arayar ka ci ƙorin mutum da takalmi, shi yasa kawai ba za a ce ma mahaukaci ba. Huna akhiru kalami Luqman, nan ne ƙarshen zancen Luqman ya zo libnihi, wanda yake gaya ma ɗansa. Wa qad ishtamala alal aqidatu sahiha, ya ƙunshi karantar da aqida ingantacciya, wa hifzi huquqin nasu, da kare haƙoƙin mutane, wa husnul adab, da kyakkyawar mu'amala da mutane. Thumma inna tarbiyatal islamiyya, sannan ka sani tarbiyar musulunci ta kono bi ri'ayati ahkamihi, tana kasancewa ne da kula da hukunce-hukuncen musulunci. A tsarin hukunce-hukuncen musulunci duka tarbiyya tana ciki. A hatta saki sai aka ce kar kai saki kana cikin fushi, kar ai saki tana cikin jini. In an sake ta inda bai wuce saki ɗaya biyu ba, ta zauna a gidanka ta yi idda. In an gama za ta tafi gidansu, kai mata kyauta. Da Allah duk ba tarbiyya a cikin wannan. Za ka haɗa shi da wanda ranar da ya saki sai da ya dake ta, ran nan kuma ya kwaso kayanta ya watsar a kan titi. In ka kalli wannan kalli wancan, akwai tarbiyya a cikin na wannan mai watsar da kaya? Ba tarbiyya. Shi yasa ko za a gyara sai an yi wahala, saboda a ce ai ya wulaƙanta ni. Amma an bi wancan matakin, ta zauna tana idda, in za da gyara ba zai gyaru ba. Kuma aka ce gyaran yanzu na farko tana idda a gidanka, kai da ita ne zaka ce ka maida ta, sai dai ka sa shaida. To amma da ka watsar mata da kaya ta tafi gidansu, in zaka maida ta ko ka je gidan ka ce na mayar da ita, ka san sai an yi kata'i ko? To saboda haka tarbiyya tana cikin karantawa musulunci. In an bi ta zaka tarar da duk musulmin da yake bin shari'ar musulunci, zaka tarar tsarin shi da akwai tarbiyya. Allah ka ba mu ikon bi. La bitamassuki bi taqalidil aba, ba wai riko da aqidu ko ɗabi'un iyaye ba ne, don wasu iyayen ba su da tarbiyya. An ka riƙe tsarin su to ba za ka zauna lafiya da mutane. In ka bi shari'a ko shi baban ma sai ya dawo ya ce to lalle yaran nan ya fi na hankali. Amma in duka muka haɗu muka bi shari'a sai mu tafi a daidai. Shi yasa akwai iyayen da ya kamata a ƙwace 'ya'yan ne a sa su saki matan, saboda mai ɓanna suke ma al'umma, saboda ɓata tarbiyyar wasu suke, don su ba su da ita. Amma ya za ka yi al'adar ƙasa wasu ce duk wanda ya samu kuɗi a aure, in ya ƙara samun wasu kuɗin ya ƙara yin wani auren, in ya sake samu ya ƙara yin wani auren, ko bai da tarbiyya. Abin da ake tambaya shine akwai abinci ko da masara? Mu je.
ألم تروا أن الله سخر لكم ما في السماوات وما في الأرض وأسبغ عليكم نعمه ظاهرة وباطنة ومن الناس من يجادل في الله بغير علم ولا هدى ولا كتاب منير.
Allah ya ce alam tarau, ya ku mutane ba ku gani ba, ai ta'lamu, ba ku sani ba, ya mukhatibin, ya ku waɗanda kuke sauraron magana daga wurin Allah, annallaha sakhkhara lakum ma fi samawati, Allah shi ya horar muku da waɗannan abubuwan da suke cikin sammai, min shams wal qamar wan nujum litantafi'u biha, dan ku amfana da su. Ma'ana samarwa yana daga cikin horewar Allah da ya samar da su, kuma da suka zama da yanayin da suke ciki. Kai ka san rana ba iya zafinta kenan ba, amma sai ya hore mana ita, aka ba mu ita daidai buƙatar. Da za a ƙure volume ɗinta, ba na tunanin za a yi sati mutane ba su mutu ba. Mu dubi sanyin farin wata, shi ma ka san ba an sako sanyin duka ba ne, an regulating ɗin shi daidai buƙatar mu ne. Da za a ƙure sanyin farin wata, kai ma ka san ba za a yi sati ana rayuwa ba. Ruwan sama da yake sauka, yanayin saukar san ai wata sauka kai ka san ana regulating ne. Inda za a buɗe shi duka kamar yadda za ka je ka ƙura famfo, kai ma ba za a yi ka san ba za a yi sati a wannan duniyar ana ciki ba.
Ashe duk wannan abubuwan da muke gani muna amfana, Allah ya yi su ne daidai yadda za mu amfana, yadda za su amfane mu. Ba mu gani ba, in mun gane da haka, to Allah yana cewa to mu yi la'akari da wannan abin da Allah ya yi. Wa ma fil ardi, kuma Allah shi ya samar mana da abin da yake doron ƙasa, mina thimar, na 'ya'yan itatuwa, wal anhar, da koguna, wad dawab, da dabbobi. Bayan ya samar mana da su kuma ya hore mana da su, ya ba mu damar mu yi amfani da su. Da kowanne daga cikinmu shi zai yi ƙwallon mangwaro sannan ya ci, kamar yadda za ka yi alale sannan ka ci, sai ka hada da wannan, ka hada da wannan. Nawa kake tunanin za a kashe a yi ƙwallon mangwaro? Kadiba dai kaga dai kalan bawon daban, abin cikin shi ma wani irin daban ne, akwai wani ɗanɗano daban, har akwai mai warin gawasa, akwai mai warin apple, akwai mai kaza, akwai mai kaza. Duk wani haɗe-haɗe ne wanda aka ce ka nemo inda ma ingredients ɗin da za ka haɗa ka yi ƙwara ɗaya an baka aiki. Amma Allah ya samar mana da shi. Shanun nan da awaki da raƙuma da waye, wallahi ba dukan mu bace in akuya ko rago ya firgice zai kamo mana har mu yanka shi. In ba dan Allah ya hore mu yanka su ba. A ce yanzu rago ya fahimci yanka shi za ka yi, kuma Allah ya bashi damar ya tire ya ce ba zan yanku ba, sallah za ta zo bai fi a yanka rago uku a wata unguwar ba. Amma wani zai zo a yanka shanu biyu a gidan shi, shi kaɗai ya koma gefe ya naɗa hannu ya ce ku yanka shi. Ɗan adam fa har giwa fa za ka je wajen irin su ƙasashen Philippines ɗin nan, za a ga mutum giwa guda biyu ya nemi su bulala ya taso sa. Ya hau can sama ya makale a iya wuya nan, ya nemi mata bulala. In banda Allah ya hore mana su, wane ne ya isa ya sarrafa su har ya yanka su? Ta wanda ya isa ya sarrafa su har ya yanka su. Mutumin da sauro ya hana shi bacci shine zai kama kamar saniya ya yanka. Kai ka san akwai horewar Allah. Mu kalli wannan, yana daga cikin abin da ya kamata mu gane cewa Allah ya yi mana ni'ima, ya kamata mu gode kuma mu yi tawalu'u, mu kankan da kai. Ko mai muka gamu da shi Allah ne ya bamu, ba abin ai alfahari ba ne a rena wani. Wa asbaga awsa'a wa atamma, ya yalwata muku ni'amahu, ni'imominsa, zahiratan, na fili, wa hiya hasanu sura, kyawun surar jikinku, wa tasiyatul a'da, da yadda gaɓoɓinka suka zama a daidai, babu inda ta bankare ko ta lankwashe ko ta kare, wa gaira zalika. Akan samu karyayyun da wanda suke da shanyewar gaba da bankararru, wasu ma a haife su a haka, masu lafiyan amma sun fi yawa. To masu lafiyan suka kalli wa'ancan bai kamata su gode ba? Kai mai ido biyu in ka ga mai ido ɗaya bai kamata ka gode ba? Kai mai idon ka da yake a saiti in ka ga mai hararagarke ya kamata ka gode. Duk wannan ya yi ne don mu dawo cikin hayyacinmu. Wa batina, daga kuma cikin ni'imomin akwai ni'imar da take a ɓoye take, hiya ma'arufa wa gairiha. Akwai ni'imar da a ɓoye take an santa, akwai ni'imar ma da kai baka santa ba. Yanzu kamar lafiya, ai kana ji ne kana da lafiya. Yanzu za mu iya zama mu biyu muna jere kamar yadda muke da Malam Musa nan, ƙarshen ta ɗaya daga cikin mu daurewa kawai yake. Ɗaya mai lafiya, ɗaya a cikin jikinsa shi yana jin cewa a cikin damuwa yake. To kai da kake lafiya lau, me kai ma Allah na godiya? Kai ka san kai lafiya kake. Wannan yana daga cikin ni'imomi da Allah ya mutane. Fatastadilluna bi hadhihi ni'am, sai ku kafa hujja, ku lura ta hanyar waɗannan ni'imomi, ala mun'imiha, ku gano cewa wanda ya muku ni'iman nan ya kamata ku gode masa, bi tauhidi, ku kaɗai tashi, bi da'ati, ku yi masa biyayya. Kun ji wannan bayanin da Allah ya yi? Sai Allah ya ce wa minan nasi, amma fa daga cikin mutane, Man la ya'tabiru bi hadhihi ni'am, akwai wanda ba lura da waɗannan ni'imomi da Allah ya masa. Fa yastamiru ala tamassuki bil akhlaqir razila, sai yake ci gaba da riko da ɗabi'u ar-razila munana, ko ka ce qabiha, ko ka ce sayyi'a, ko ka ce ar-razila, duk dai ana nufin al-qabiha ghairal hamida, wanda ba masu kyau ba ne. Daga cikin mutane mai yujadilu fillahi, akwai wanda zai zo yana yin jayayya, yana gardama akan Allah bi gairi ilmin, ba tare da ilimi ba. Ka fahimci jayayya akan Allah, a zuwa ana magana akan addini, wani abu da ya shafi addinin Allah, ya tsoma baki yana yin gardama kuma bai da ilimi. Yanzu akwai wata muhawara ranar da na yi ishara a kanta ta takalmin wai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya fi kowa. Har wanda bai iya Fatiha da kyau ba fa sun tsoma baki akan wannan matsala. Har aka samu wani yaro ya azarbabi, har shi kanshi manzo Allah ya kai ga zagi. Kaga me ya jawo mai wannan? Ya tsoma baki a matsalar da ba matsalar shi bace. Saboda matsalar Allah, matsalar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, an kaji ana tattauna ta, to ta malamai ce, ka koma gefe. Da ma in sun zo suna tattauna za ka isa hannunka a kunne don karkaji, da ya fi alheri. Domin har wanda ba malami ba zai ji wasu issues din sai su ruda mai ƙwaƙwalwa, sai su saka shi a cikin damuwa, cikin matsala. To me ya dace? Su malaman kar su tattauna matsala a gaban wanda ba malamai ba, saboda duk wajahin da za ka ɗauka wani sai ya fahimci ɗaya gefen. Bigairi ilmin, ba tare da ilimi ba, wala hudan, kuma baya da wata hujja daga wurin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, bai da shirya daga wurin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, min rasulin wala kitabin munir, kuma baya da hujja daga wani littafi anzalahu Allah, wanda Allah ya saukar. Bal bitaqalid, duk abin da zaka je yana faɗi, yana faɗi ne saboda wani haka ya ce. Ai mu malaman mu cewa suka yi takalmin shi ya fi kowa, mu kuma malamin mu ya ce takalmin shi bai fi kowa ba. Duk ba haka ake tafiya. Ina ruwanka in ya fi, ina ruwanka in bai fi ba? Me yasa sai ka tattauna matsala? Kai me a gabanka shine ka bi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. An ce ka bauta mu takalmin shi ne? Shi ma ba ce a bauta mai ba. Allah aka ce a bauta mai, shi kuma a mai biyayya. Ba ruwanka da takalmin da ya sa, ba ruwanka da rigar da ya sa. Abin da yake da ruwanka shine ya ya sa takalmin, da hagu ya fara sa shi ko da dama, a matsayin shi na abun koyinka. Inda gaske muke, to sai mu je a kallo kalan takalmin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, mu koma sa irin shi. Mu ce duk wanda ya sa takalmi ba irin na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba dan bid'a ne. Ai kaga ba ma yin haka, har shehun nan, har malaman, kowa irin takalminsa daban wanda yake sawa. Amma me yake da alaka da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akan takalmi? Shine ya ake sa takalmi. Ya yi sa takalmi da hannun kafar dama yake sawa, in zai cire, cire hannu. To abin da ake nema kenan ka danganta da shi akan takalmin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan wani abu na da daraja na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, manzon Allah ya samu daraja ne saboda shi manzon Allah ne, ko? Baka fahimce ni ba? Ai ya samu ɗaukaka ne, ya samu daraja ne saboda shi manzan Allah ne. In ba haka ba sunan shi Muhammad kawai. Amma da ya zama Rasulullahi sai ya samu daraja, ko? To mu je, akwai Baitullahi haram ko babu shi? Baitullahi, ɗakin ya samu daraja? Ya samu ko? Saboda ɗakin Allah ne. Ya Umar ya ce ma dutsen da yake Hajar al-Aswad da yake jikin ɗakin, ya ce innaka hajarun la tanfa'u wa la tadurru, baka amfanarwa baka cutarwa, laula anni ra'aitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yuqabbiluka ma qabbaltuka. Ba dan na ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana sumbanta ka ba, da ba sumbace ka ba. Yanzu to me alaƙar Umar da dutsen? Me alaƙar musulmi da dutsen? Shine su yadda manzon Allah yayi da dutsen.
Shine sai ya sumbanci dutsen, haka manzon Allah ya yi, amma dutsen fa sunan shi dutse. Komai da kake gani na wannan duniyar na Allah ne, yana da alfarma. Haka nan mu ma bayan Allah ne. Duk wani wanda yake da alaka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na manzon Allah ne, mu ma na manzon Allah ne. In ka ce takalmin manzon Allah, mu ummatu Muhammadin ne, mu al'ummar Annabi Muhammadu ce. Akwai kuma sahabban Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Da wani daga cikin sahabban Annabi Muhammadu ya roƙi Annabi Muhammadu da ya bashi wannan takalmin, zai bashi. Ko bai taba yi ba? Abdullahi bin Ubayyin bin Salulun da ya zo ya mutu, ɗan shi zuwa ya ce, ka bani rigarka in masa likkafani da ita, kuma ya ɗauka ya bashi rigar. In kai kyauta da abu ya zama naka ko ya zama na wanda ka ba? Saboda haka da takalmin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da rigar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba ta wuce manzo Allah ya ɗauka ya ba al'ummar shi ba, ba ta wuce ya ɗauka ya ba sahabban shi ba. Abin da aka ɗauka aka kyautar da shi ga wani da abin da wanda aka ba kyautar, wanne ya fi daraja? Ina tambaya ne saboda ni ba gwari ne. Wanda aka ba kyauta ya fi daraja ko? To sai ka ce takalmin shi ya fi har sahabbai, ka ce ya fi kowa, baka kayyade ba. Ai sai ka kalli dangantakar kowane abu ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ka kalli takalmi, ka kalli Abubakar, ka ce takalmin manzan Abu manzan Allah ya fi Abubakar. Abubakar fa abokin manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallam, kuma mutumin da ya imani a karan farko tare da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma kalifan manzan Allah sallallahu, kuma sarkin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, sai takalmin shi ya fi shi. Lissafin ka guda nawa ne? Shine magana ba ilimi wasu suke shiga cikin magana. Karka damu daga kowane ɓangare yake, ko ɓangaren izala yake ko ɓangaren ɗariƙa, in ya tabbatar ma cewa takalmin manzan Allah ya fi kowa, ni zai iya fina amma ba zai fi kowa ba. A cikin maganar akwai taɓargaza. Takalmin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yana da daraja saboda zatin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, amma ba zai fi kowa ba, dan a gurin manzan Allah akwai abubuwan da sun fi takalmin. Saboda haka itilaki da aka yi aka ce ya fi kowa ba gaskiya ba ne. Takalmin yana da daraja amma bai fi kowa ba, don bai fi sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. In ka ce fi kowa, har Jibril ya shigo ciki fa, mala'iku duka sun shigo.
Kila ma takalmin an siyo shi ne a kasuwa da irin inda suka aka yi, wani ne ya kera, ba wai an yi mai wahayi ne takalmin.
An sama wani ne kera ya bashi, tunda ya sa wannan zatin nashi ta shiga cikin takalmin, yayi daraja, yana da alfarma, tabbas ba shakka akan wannan. Amma kalmar ya fi kowa, dan takalmin bai wuce manzan Allah ya ba kowa shi ba. Ko kai in ka rayu a wannan kuka haɗu da manzan Allah ka ce ban wannan takalmin, zai baka. Mun san halin shi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ka je ka karanta rayuwar manzan Allah sallallahu alaihi, ba abin shi da ya wuce ya ba da shi. Yanzu takalmin shi ya fi 'ya'yan shi, ya fi matan shi, ya fi sahabban shi. Dan adam Allah ya ce wa laqad karramna bani adama ala kathirin mimma khalaqana ko mimman khalaqana, akan da yawa daga cikin abin da muka waɗanda muka halitta masu hankali ma an kimanta dan adam, an fifita shi. Sai ka ce takalmin shi ya fi kowa. To ai ka kora kowa ne daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ka bar takalmin. Amma da ka danganta waɗanda suke da dangantaka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kamar yadda takalmin yake da dangantaka da shi, to da takalmi ba zai kai wasu daraja ba daga cikinsu. Saboda sauran akwai al'ummar Annabi Muhammadu, akwai sahabban Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, akwai sirkansa, akwai 'ya'yansa, akwai matan shi.
Lokaci.
To dukanmu ko da muke wannan maganar, ba wanda zai ɗauki property shi fi iyalin shi a cikin.
To abin da ya sa wannan gabar ta sa nake emphasizing na yi magana a kanta, saboda wata aƙida ce ake so a shigo da ita. Su 'yan bid'a suka kawo ta magana, ai an daɗe da yin waƙa, amma me yasa sai yanzu aka taso ta? To ana so a shigo da wani abu ne wanda kuma za a makale a jingina shi da Annabi Muhammadu a cutar da aƙidar mutane. Ba ka ji kwanan nan wani ya zo ya ce shi jikan Annabi Muhammadu ba ne?
Har sarauniya ma ta faɗa. Ta Ingila.
Eh.
Ita ma ta ce jinin Annabi Muhammadu.
Ita kuma wa ya tambaye ta? Kaga akwai wani abu a ƙasa ke.
Eh, ita ma ta faɗa ta ce jinin manzon Allah take.
Sai sarauniya ce za ta tabbatar? Ya ce ta sani. An daɗe ana shirya mana drama fa a cikin al'umma don a nakasa addinin musulunci, a cutar da addinin musulunci. Shi yasa kake gani malaman da za su fito su yi bayani a fita daga cikin irin wannan suke da tukuicin da bai wuce a kashe su ba. Kullum a wannan duniyar muna cikin wani abu ne, gashi can ana ta kashe mana 'yan uwa a Gaza, ana ta kaza, sai a kawo wani abu sai a ɗauke hankalinmu ma daga bibiyar me yake faruwa, sai mu koma can gefe muna haushi akan matsalar da bata da wani muhimmanci. In jikan Annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wasallama, muna roƙon shi jagorance mu mu tafi Gaza, mu fitar da Yahuda daga abin da suke mana a Gaza, abin da kakan shi yake nan. Saboda haka dole sai mun shiga cikin tete, dole sai mun fahimci inda muka dosa. Shi yasa malaman sunna akwai aiki a gaban ku, dole sai kun zaunar da mutane kun karantar da su aqida da tauhidi da manufar da'awar salafiya, ya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya rayu, me yake ya zo da shi na sako, ya kuma ake bin Allah. Allah madaukakin sarki ka taimake mu, Allah ka samu gama lafiya. Wanda muka faɗi daidai Allah ka ba mu lada akai, wanda muka yi a bisa kuskure Allah maɗaukakin sarki ka yafe mana ainihin kurakuran mu. Muna roƙonka ya Allah, yadda muke haɗuwa a nan don ka don karanta littafin ka, Allah haka haɗa mu haka a gidan rahama. Muna roƙonka ka sanya albarka a cikin rayuwarmu da cikin iyalanmu da cikin ɗabi'unmu, ka sanya albarka cikin mu'amalarmu. Ya Allah, wannan dare da yake zuwa cikin wannan wata, Allah ka sa muna da rabon dacewa da abin da yake cikin daren na alheri. Ya Allah, muna roƙonka duk wani tanaji wanda zai zama shari gare mu za a shirya a daren, Allah kada ka rubuta mu a ciki. Muna roƙonka da girman zatinka, masu ɗawainiya da wannan ainihin harka ta da'awa, Allah ka saka musu da alheri. Allah ka sanya alheri a cikin samun su. Ya Allah ka sanya alheri a cikin al'adarsu, ɗabi'arsu da addininsu da kuma iyalansu. Muna roƙonka ya Allah ka samu gama lafiya. Allah ka ba mu aljanna, Allah ka ba mu aljanna, Allah ka ba mu aljanna. Fa subhanaka allahumma wa bihamdik, la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu.